الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwana, iyayena, ƙannena, ‘ya'yana da ke wannan waje da sauran malamai da suka halarci wannan zama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka duk wanda ya shigo nan ya ga yadda kuke zaune a nitse, kowace ta ba da hankalinta, ta tattaro tunaninta gaba ɗaya, ana sauraron abin da malam yake faɗa, dole ne farin ciki. Kuma dole ne a ƙara jin cewa akwai alheri cikin wannan al'umma ta mu. Abin da ke nuna maka cewa al'umma tana tattare da alheri shi ne a ga iyaye mata gaba ɗaya sun mai da hankalinsu a kan ilimi da karatu da ɗabbaka koyarwa ta addinin musulunci. Wannan yana nuna cewa al'umma tana tattare da alkhairi kuma gabanta zai zama da alkhairi sosai. Ba dan komai saboda muhimmancin ya mace a cikin tarbiyyar tafiyar tarbiyyar al'umma. Idan aka samu cewa ya mace ta rungumi addini, ta rungumi ilimin addini, ta rungumi tarbiyya, to ana sa ran a samu al'umma wacce take da addini da ilimi da tarbiyya. Saboda ita ce farkon wacce take karɓar kowane baƙo da zai zo duniya, ita ce farkon wacce za ta tare shi, ita ce farkon wacce za ta kula da shi, ita ce farkon wacce za ta ba shi tarbiyya har lokacin da zai mallaki hankalinsa. To in ya zanto ta kasance mace mai hankali, mai ilimi, mai tarbiyya, mai sanin muhimmancin rayuwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata, to babu shakka ana sa ran duka wanda zai biyo ta hannunta zai samu irin wannan tarbiyya. Wanda ya zo nan ya ga yadda kuka taru, ba don komai saboda ku ji me Allah ya ce, me manzonsa ya ce, ku samu ilimi ingantacce, nagartacce na addini, ku yi aiki da shi. To zai nuna cewa al'umma tana tattare da alkhairi mai yawa. Akan gane garin da tarbiyya ta yaɗu a cikinsa yayin da mutum ya shiga garin ya ga mata suna zirga-zirga cikin hijabi. Duk garin da kaje ka ga mata da hijabi, to ana sa ran garin ya kasance yana da tsafta daidai gwargwado. Saboda hijabi alama ce ta cewa mace ta miƙa wuyanta ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma za ta yi aiki da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani. Idan ka fita ka shiga gari ka ga matan garin suna fita tsirara tsirara ba kyakkyawar sutura, to alama ce ta nuna cewa akwai ƙarancin tarbiyya a garin. Ashe kun ga ashe mace wata gudar alama ce da take nuna gyaruwar al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala sanda ya tashi maganar ni'imar da ya wa ɗan adam, sai ya faɗi yadda ya fito daga cikin babarsa. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya fito da ku daga cikin iyayenku mata, ba ku san komai ba, amma ya sa muku ji da gani da zukata domin ku gode wa ni'imar da Allah ya yi. Da haka daga nan ɗan adam ya fito, kuma da abubuwan da Allah ya sa masa na gani da ji da sauransu yake fara samun ilimi daga mahaifinsa. Shi ya sa wani Al-Hafiz Ibrahim yake cewa al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al-a'raq. Uwa makaranta ce, in aka yi mata kyakkyawan tanadi to an tanadi al'umma mai kyakkyawan asali. Shi yasa za ku ga ƙungiyoyin ɓata na duniya, miyagun ƙungiyoyi na duniya, in suka so lalata al'umma to farkon abin da suke hari shi ne ƴar mace. Su lalata tarbiyyar ƴa mace don saboda ƴa mace tarko ce. In Ta lalace, to ta hanyar da za a lalata kuma samari, ta hanyar da za a lalata mutane. Shi yasa ake amfani da ita a matsayin tarko. In aka zabarinta aka same ta, to an samu abin da za a yi, makamin da za a amfani da shi a yaƙi al'umma. Shi yasa wani shi ne target ɗinsu na farko, shi ne ya mace. Za a ci magana da 'yancin ya mace, ilimin ya mace, waye ya mace. Kar ka ɗauka za a yi amfani da kalmomi masu daɗi: waye ba sai ya mace ta yi ilimi, waye ba sa a ba wa ya mace cikakken yanci, ba ko ba sa wannan. Amma waɗannan kalmomi ne kawai masu zaƙi, masu daɗi ake so amfani da su don a samu a ribace ta. Da an ribace ta, sai a danka wa shaidanu ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-mar'atu awra, fa idza kharajat istashrafaha ash-shaytan. Mace al'aura ce, da zarar ta fito shaitan sai magana da ya mata, saboda zai yi amfani da ita wajen ya halakar da mutane da yawa. To shi yasa aka musulunci ya ɗauki matakai da dama na ya ba wa mace kariya, ya tsare mata mutuncinta, ya tsare mata addininta, ya tsare mata suturarta, ya tsare mata darajarta, a sawa'un a gidan iyayenta take ko a gidan aurenta take. A bata wannan darajar, a tsare mata wannan darajar, kada a bari shaidanu su kusance ta, domin za su yi amfani da su lalata al'umma. Ku duba yadda ake tarko da mace, hatta tallace-tallace an fi son a sa ya mace, saboda tarko ce, yadda annabi ya ce shaidan yana makalkale ta yi amfani da ita. To idan aka samu mata irin ku irin kuɗin nan suna yawa a cikin al'umma, waɗanda addinin su ya dame su, lahirarsu ta dame su, suna tunanin yaya za su haɗu da ubangijinsu cikin salama, suna tunanin yadda za su tarbiyyanci 'ya'yansu, ƙannansu da jikokinsu. To babu shakka in aka samu irin ku irin ku da yawa a cikin al'umma, to al'umma ta yi bacci hankalinta kwance, insha Allah akwai alheri a ciki. Saboda haka irin waɗannan majalisai da irin waɗannan ɗalibai kamar kuɗin nan ba ƙaramar ni'ima ba ce a ƙasarmu. Kuma shi yasa duk irin hare-haren da ake kawo mana daga waje, duk waɗannan matsalolin da muke ta fama da su, ai ƙirƙirar su aka yi. An ƙirƙire su ne saboda a bazama mu, a rikita mu, a hana mu nutsuwa. Zama irin wannan a masallaci a karatu ma a gagara. Kun ga da aka yi a Borno da Yobe da jihohin da aka yi tarfitintinin Boko Haram. Ba ma maganar a samu zama ma a irin wannan nutsuwa a yi karatu babu shi, hankali a tashi, ballantana a samu har a san me ya kamata me bai kamata ba. To haka nan a ƙirƙiri tashe-tashen hankula, a ƙirƙiri yunwa da talauci, a yaɗa shi a cikin al'umma don a hana mutane zama a gaban malami su ji karatu. Kusan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaban munafukai na Madina ai ya so a yi amfani da wannan siyasar saboda a kori sahabbai daga gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine a yi amfani da makamin yunwa, a sawa mutane talauci, kowa ta kansa yake. Ya ce la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Ce kada ku riƙa yadda suna samun abinci a wajen ku. In suna samun abinci, suna samun abin da za su ci su sha su ciyar da 'ya'yansu, za su riƙa zuwa karatu. To ku daina ba su, sai su watse, kowa ya bazama ya fita nema yana ta kansa. Ba wanda za ka kira shi ka ce zauna in maka karatun awa ɗaya, baya da lokacinka. Allah ya masa martani ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ard walakin al munafiqina la ya'lamun. Ce taskokin sama da ƙasa duk na Allah ne, shi yake bayarwa, babu mai bayarwa idan ya hana, babu mai hanawa idan ya bayar. A gaskiya waɗanda suka jagoranci assasa wannan wuri da waɗanda suka tsaya akan ci gabansa da waɗanda suka tsaya wajen karantar da al'umma ba ƙaramin wato lada suke da shi a gurin Allah ba, ba kuma ƙaramin alheri suka dasa wa al'umma ba. Ina fatan a cikinku za a samu zarata waɗanda wannan alkhairin za su ɗauke shi su kai shi wasu wurare, Iko a cikinku akwai 'yan mata da za su yi aure su tafi wasu unguwanni ko su tafi wasu garuruwa, su tafi da wannan tarbiyyar su yaɗa ta a can ma. A haka a haka za a yi ta ƙara yawa. A cikinku a samu irin su Ummu Atiyya, a cikinku a samu irin masu ɗabi'ar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna na Aisha, su Hafsa, su Ummu Salama, su Zainab. A cikinku a samu manyan malamai irin su Hafsatu binti Sirin, waɗanda suka yi ta karantar da al'umma. A samu 'yan kazar-kazar irin su Ummu Atiyya, masu kazar-kazar, duk inda aka ce ga aikin alheri, ko mun wahalarsa za ka gansu a wurin. Tuni na tabbata al'umman nan al'umma ce da take haifar alheri a duk inda take. Babu shakka na yi farin cikin zuwa wannan wuri da yadda na ga ya ƙara bunƙasa, ya ƙara rayuwa. Kuma wannan alama ce ta cewa tun farko waɗanda suka assasa wannan wuri sun assasa shi a bisa ikhlasi, sun assasa shi dan Allah. Duk abin da aka yi shi dan Allah to baya lalacewa. Duk abin da aka yi shi dan Allah sai dai kaga yana ta ƙara gaba, yana ta ƙara haɓaka. To alama ce ta cewa wannan abu an assasa shi dan Allah. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan aiki a wajensu, Ubangiji ya sa musu shi a mizanin su, ko kuma Allah ya ba ku juriya da jajircewa da dagewa. Allah ya sa wannan alkhairin da yake samun ku a duk shekara, a duk lokuta irin waɗannan, ya zama ta sanadiyar ku kuma ya fantsama ya shiga wurare daban-daban. Muna wa shi wanda ya assasa wannan masallaci, shi Alhaji Musa Awak, muna masa addu'ar Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Ta ma Hajiya Aisha da ta tsaya wajen ganin cewa wannan aiki ya ci gaba, Allah subhanahu wataala ya bata lada. Sheikh Ja'far Mahmud Adam, wanda shi ya buɗe majalisi a nan, so da yawa daga cikin wasu malamai da suka zama malamai yanzu irin su Dr. Ibrahim da Sina, duk anan suka rika karatun Bulugul Maram. To Allah subhanahu wataala ya karba daga wajensa, Ubangiji subhanahu wataala ya sa masa a mizaninsa. Allah subhanahu wataala ya baku lada, ya baku jajircewa, ya baku haƙuri, ya baku juriya. Allah subhanahu wataala kuma ya buɗa muku a rayuwarku, ku zama duk inda kuke kun assasa irin alkhairi irin wannan, ko kun taimaka ma waɗanda suka assasa, kun ba da gudunmawa wajen wannan alkhairi ya ta yaɗuwa. Ina kuma ƙara godiya ga ɗan uwana Professor Mansur Yalwa, wanda ya yi kwaɗayin ya sa ni nima in yi tarayya a cikin wannan aiki ta zuwa in kawo ziyara don in yi waɗannan bayanai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa daga wajensu, Allah subhanahu wata'ala ya sa masa a mizani, Allah subhanahu wata'ala ya bashi ƙarfin gwiwa, ya bashi lafiya. Wannan aiki da aka ɗauko, Allah subhanahu wata'ala ya bada ikon a ci gaba a kansa, kuma Ubangiji ya samar da waɗanda za su ɗora ko da babu mu, Ubangiji ya kawo waɗanda za su ci gaba da wannan aikin, ya burin ƙasa, ya yaɗu, ya shiga ko'ina. Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi. Daman ba dogon jawabi zan yi ba, waɗannan 'yan kalmomi da na yi, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya samu dace baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, fadilatul Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya nauye mizaninka. Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya. Allah ya ƙara albarka gare ka da zuriyarka da harkokinka da karatunka da lafiyarka. Hakika mun ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan ziyara da kuma wannan sharrafawa. Sannan kuma ba za mu manta ba da yardar Allah da kalmomi da aka gaya mana, muna fata Allah ya sa su mana amfani duniya da lahira. Dama shi malam in yayi jawabinsa zan mai da shi saboda akwai waɗansu aikace-aikacen. Daidai lokacin da kake magana ga ta malam, ga 'yar uwanmu, shugabar ƙaramar hukumar Bauchi, Hajiya Zainab Baban Takko, dama ta ce za ta zo, sai gashi Allah ya sa ta zo lokacin kana nan. Sannan ɗaya daga cikin almajiranka kuma, Dr. Usman Ibrahim Giya ɗaya, shi ma ya shigo. So zan bar musu su ci gaba da jagorantar wurin kafin in mai da malam, sai in dawo sai mu kammala insha Allah.
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd.
Alhamdulillah, muna godiya wa Allah madaukakin sarki da ya albarkaci wannan majalisi namu da zuwan malaminmu, uba kuma kaka, inda a ɓangaren abin da ya shafi karatu ne, shi Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, ya zo ya amfanar da mu da waɗannan kalmomi. Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ma wanda ya sanadiyar kawo shi da ziyarar wannan majalisin, Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. A bayana ga 'yan uwana kuma malamanmu su a Sheikh Sha'aya Uyusha da babana Dr. Uthman Ibrahim Suleiman Giyaɗe, waɗanda na tabbatar kowane ɗaya daga cikinsu yana da 'yan kalmomi da zai fa'idantar da mu bayan na shi malaminmu kuma uba a gare mu. Don haka ya 'yan uwa, nan abin da nake so in karkare zuwa gare shi, kamar yadda ɗazu muka fara magana akan asar ɗin da aka ruwaito daga Ali ibn Abi Talha daga Abdullahi dan Mas'ud akan ma'anonin mecece ake nufi da wannan amanar, wanda malaman tafsiri suka yi tafassarawa da ma'anoni iri daban-daban. Wasu su ba da ma'anar wannan amanar akan rukunan musuluncin nan ne guda biyar, su ne ake nufi da amanar. Wasu su faɗaɗa su shigo da wasu abubuwa da suka shafi duk wanda ya siffanta da su za a siffanta shi da kyawawan ɗabi'u, irin riƙe alkawari, irin kyakkyawan mu'amala na zamantakewa tsakanin mutum da mutum da dai sauransu, wanda duk dai idan aka haɗa aka je aka dawo, duk abin yana komawa ne zuwa ga abin da muka ambata cewa ma'anar wannan amanar shine Allah maɗaukakin sarki ya ba da 'yanci wa ɗan adam na cewar idan ya so ya bauta wa Allah maɗaukakin sarki, in ya so kuma ya kafirce. To amma dai sama da ƙasa da duwatsu waɗanda Allah Ubangiji ya ambace su a cikin wannan ayar, su sun nuna wannan amanar ta yi musu nauyi, ba za su iya ɗauka ba. Shi kuma ɗan adam ya ce ya ji ya gani shi zai iya ɗauka, don haka Allah maɗaukakin sarki ya ɗora masa. A ƙarshe Allah maɗaukakin sarki ya bayyana cewa duk halittun da suke bayan ƙasa, kamar yadda muka ambata a baya, masu bauta wa Allah maɗaukakin sarki ne, amma salon bautar ba irin na ɗan adam ba ne. Ta ina ne suka bambanta? Shine su suna bauta wa Allah maɗaukakin sarki ne ko da so ko ba so, kawai su masu ibada ne. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Duk abin da kika gani a bayan ƙasa yana tasbihi wa Allah, yana bauta wa Allah, amma ku ƴan adam ku ne ba za ku iya gane yaya ne salon tasbihin ko yaya ne salon ibada ba. Amma babu wani abu face Allah madaukakin sarki yana wannan halittar Allah ya ɗabi'antar da shi akan bautar Allah. Sannan a wani wajen Allah madaukakin sarki ya ce alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi, sai ya ce wa shamsu wal qamar wan nujum wal jibalu wash shajaru wad dawabu, sai ya ce wa kathirun minan nas. Duk sauran waɗannan halittu da Allah madaukakin sarki ya ambata ya nuna duka suna bauta wa Allah, duk suna sujuda wa Allah madaukakin sarki a gaba ɗayansu, na rana da wata da taurari da sammai da duwatsu da waye, duk suna yin sujuda don bauta wa Allah madaukakin sarki. Amma da aka zo ɓangaren mu ne mu, sai Allah ya ce wa kathirun minan nas, da kuma da yawa daga cikin mutane. Ya nuna ba kowa da kowa ba ne ba, cikin mutane ba kowa da kowa ba ne, amma sauran waɗancan halittun kowa da kowa, komai da komai yana sujuda, yana ibada wa Allah madaukakin sarki tau'an aw karhan, ko da sonsa ko a bisa tilas yana bauta wa Allah. To mu 'yan adam da muka gingimo wannan amana muka ce mun ji mun gani, to mu ne waɗanda ƙalubale yake kanmu, mu ne ƙalubale yake kanmu, yaya za mu wanye da wannan amanar? Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce innahu kana zaluman jahula. Shi ɗan adam dama mai yawan zaluntar kansa ne kuma mai jahiltan ƙarshen al'amari ne. In banda wannan, to abin da duk sama ko sammai da ƙasai da waɗannan gingima gingiman halittu na duwatsu suka nuna gazawarsu ba za su iya ba, to kai ɗan adam wane ne kai? To amma wanda Allah madaukakin sarki ya datar da shi, ya zaɓe shi, sai ya ɗora shi a bisa abin da yake so na bauta masan shi kaɗai. To kuma a ƙarshe can al'amari kuma bayan an mutu an tashi an yi hisabi, to shi kuma shi zai more a gidan aljanna, wanda kuma su waɗancan ɗin kuma su ba sa da wannan ni'imar, saboda ɗabi'ar da salon ibadar ba iri ɗaya ba ce. To fatar mu Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da dugadugan mu akan bautawa Allah shi kaɗai.
Allah Ubangiji ya sanya mu daga cikinsa masu yin daidai, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana, don ba yin ibadan ba, samun karɓuwarsa. Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Wanda ke samu Allah ya karɓa daga gare shi shine wanda ya zama mai taƙawa. To mu yi tayi, mu yi tayi, fa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ai ta bauta tukuru, ai ta yin alheri, Allah yana gani, Allah ya san abin da muke yi. To mu yi tayi, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana, Allah ya tabbatar da mu a cikin bayinsa waɗanda suka tsayu akan wannan amanar da suka ɗauka. Allah Ubangiji ya tabbatar da dugaduganmu a kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarmu akan wannan. Sannan Allah Ubangiji ya riskar da mu zuwa ga kyakkyawan makomar da ya tanada ga waɗanda suka tsare wannan amanar daga cikin bayinsa. Allah ya ba mu aljanna, Allah ya ba mu aljanna, Allah ya ba mu aljanna. Allah ya mana kariya daga azabar wuta. Yadda muke haɗuwa a wannan majalisi mai albarka, Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin da za mu haɗu a aljannar Firdausi muna lalai marhabin da junanmu. Wa'annan kalmomi zan takaita a kansu. Abin nan ban sani ba cikin su malaman namu wane ne zai fara zuwa ya dan gabatar da abin da zai gabatar kafin shi profesa ya dawo. To amma dai ga Malam Sha'aya, ga abbana Dr. Uthman Ibrahim Suleiman Giyaɗe, duk wanda zai fara gabatar da abin da zai gabatar, falyatafaddal ma'ajuran wa mashkura. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ya kawo mu wannan lokaci, ya albarkace mu da wannan wata na Ramadan. Kamar wasa muka fara shi, ga shi yau har muna azumi na 24. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu. Allah ya tausaya mana ya karɓi ayyukanmu. Wannan kishin ruwa da zafin rana mai kama jiki da ake yi, Allah ya sa ba aikin banza muke yi ba. Allah ya ba mu lada akan abin da muke yi. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya albarkaci wannan majalisi namu da halartar malaminmu a Shekul Allama Muhammadu Thani Umar Rijiyar Lemo, wanda ya sharrafa ya girmama wannan majalisi da halarta, wanda na yi ƙorafi na a rajen rakiya lokacin da muka raka malam mota. Na ce, akar makallahu, yanzu kan kayi kusa ka motsa mana abin da mata, kishinmu ya yi kusa ya dan motsa. Ban san wannan profesan wani irin addu'a yake yi, duk inda ya gayyace ka sai ka je. Ya je masallacinsa ya yi sallar juma'a, ya yi huɗuba, ya yi sallar juma'a, ya zauna a majalisin tafsirinsa na maza, kuma ya kawo shi nan ma, ni kuma ko ɗaya bai je nawa ba. Na ce to wannan zai da dan motsa mana abin namu kishi, mu ma mu dan motsa kishin mu. Amma dan insha Allah ta'ala wannan juma'a ni ma zai sallar juma'a masallaci na. Da yake yau kamar rufewa ne, kuma ni ban ma samu jawaban da aka yi duka ba. Galibi irin wannan an ka zo kakan ɗauki wani abin da aka tattauna a kai ne kama ka ɗan ba da gudunmawarka. To na zo a makare saboda na tafi rufe wani karatun a makarantar mamanmu Hajiya Aisha Bintu Musa Awak. Akwai tafsirin da ake gabatarwa a makarantar ta da take Turum, to su ma ana rufewa yau. Kuma ni ma an ce ni ma a can babba ne, kamar yadda aka gayyaci malam a nan, ni ma haka aka gayyace ni a nan. Ka san ba manya ba sa wuri gaba sai ka shiga ka kujera. To shi yasa na dan makara kafin mu rufe can mu tafi nan. Muna roƙon Allah maɗaukaki duka ya sanya a cikin mizanin mu na ayyukan lada. Dan abin da zan faɗa shine, a kullum malamai suna gaya mana watan Ramadan jami'a ce mai zaman kanta, ilimi ne mai yawa a ciki, fannoni daban-daban. Duk abin da ake karantar da mu Cikin watan so ake mu implementing ɗinsa a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Kowa in watan Ramadana ya zo za ki ga ta ɗan motsa, wanda ba ta ƙoƙarin ibada ma za ki ga dai ta ɗan lallaba, tana ɗan tagazawa. Wata yanzu sallan ƙiyamun laili nan da kika ga ana ta yi da tahajjudi, har da ya mutsa fuska mijinta ya hana ta zuwa tahajjud. Amma duk da haka wata in Ramadana ya wuce to sai Allah ya kai wani, ita da tashi da ta ɗan motsa ta yi wani abin kirki. To ya kamata mu fahimci cewa dukkan abin da ake koyar da mu a cikin watan Ramadanan nan ba wai manufar shine iya watan Ramadana kawai za mu yi shi ba. A'a, mu so ake mu zama bayin Allah ba bayin Ramadana ba. Ana so mu zama rabbaniyun ne ba ramadaniyun ba. Mutanen Allah ko yaushe ayyukan da muka koya a cikin watan Ramadanan nan mu tabbaka su a rayuwar mu gaba ɗayan mu. Ibnul Qayyim rahimahullah yana cewa akwai wasu abubuwa guda huɗu da ya fahimta wanda suna kawowa matsala ne a rayuwar mutum. Wasu daga ciki suna kawo mutum matsala a rayuwarsa ta duniya da ta lahira, ko ke ce duka suna kawo mutum matsala a rayuwarsa ta duniya da ta lahira. To yana daga cikin hikimar da watan Ramadana ya zo sai aka nemi yadda za a daidaita masa waɗannan abubuwan don kar su nesanta shi da Ubangijinsa. Waɗannan abubuwa guda huɗu kowanne daga ciki in aka yawaita shi matsala yake zama, ya zama matsala wa mutum a duniya, ya kuma zama masa matsala a lahira, ya hana shi yin abin kirki a duniya, ya hana shi yin abin kirki a lahira. To sai aka shar'anta a cikin watan Ramadana dabarun da za su sa mutum ya rage su. In ya rage su kuma watan Ramadana ya wuce ya saba tsawon rayuwarsa sai ya ci gaba da karanta su saboda su yawansu matsala ne. Waɗannan abubuwa guda huɗu, na farko ya ce yawan ci da yawan sha. Yawan cin abinci da yawan shan abin sha yana daga cikin abin da ke kawo wa mutum matsala a rayuwarsa ta duniya ma, kuma yana kawo masa nisantan Ubangiji. A fili yake, dukkan mutumin da yake yawan cin abinci ko yawan shan abin sha, to ko da a duniya ne, a duniya in ana neman wani aiki ma na kuzari shi ba zai kuzarin ba. Duk inda kika cikinki kai kai turtsi turtsi, to ba za ki abin kirki ba. Yanzu ba ana cewa bai ta karatu alkur'ani ba da Ramadana ita karatun alkur'ani. To yanzu ki kawo wa mutane guda biyu abinci, wannan ki kawo masa ɗan daidai abincin ya ci daidai, ya ci ya sha ruwa gwargwadon ɗan abincin daidai yadda ba zai zama ya cika masa ciki ba. Wannan kuma a bata abincin ta ci ta yi tatil, ta ɗora ruwa tana nishi. Ki ce so nake ku zauna ku yi karatun alkur'ani ko na awa 2 ko na awa 3 gani. Wannan da ya ɗan ci abinci daidai misali zai iya jurewa tunda ba yunwa yake ji ba, zai iya jurewa tsawon lokaci yana karatu kuma yana jin nishaɗin karatu. Amma duk wanda ta cike cikinta tam ta sha ruwa ta yi tatil, to yana tabbatar miki da hamma da gyangyaɗi, ko ba haka ba ne, da miƙa a cikin awa 3 nan za su kwashi awa 2 da minti 50 in aka yi wasa. Sauran 'yan mintunan ne za ta amfana da su. To yawancin abinci, Ibnul Qayyim ya ce yana daga cikin abin da ke kawo mutum matsala a rayuwarsa, yana kawo matsala a lafiyar jikin mutum, sannan baya ba shi dama ya nemi kusaci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Yanzu duk sallar daren nan da ake magana manzon Allah yana yi, kun yi tsammanin inda manzon Allah cika cikinsa yake dam sallar nan za ta yiwu ne? Ai ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba. To Ibnul Qayyim ya ce shi yasa sai a watan Ramadana makasudin daga cikin makasudin shar'anta azumi ya ce a cikin watan Ramadana nan in ka ci abinci tun daga alfijir ba za ka sake cin abinci ba sai yaushe, sai rana ta faɗi. Kuma shi ma wani ikon Allah ba a cin abincin da yawa. Galibi za ki ga mutane yanzu aka sha ruwa, musamman yanzu da ake tsananin zafin ranar nan, za ki ga mutane ba sa cin abinci sosai. Yawanci sai dai a ta sha ruwa, ta shan ruwa, a ta shan ruwa, a ta shan ruwa. To ana so jikinki ya saba da cin abinci kaɗan. Amma mutum a rayuwarsa in ya zama kullum yame yame, ci ba shi da aiki sai ci kawai, da ya juya nan Abinci da ya juya nan, abinci da ya juya, lamushe lamushe, kwaɗayi, kwalama, to waɗannan abin ba sa barin sai abin kirki. To don haka sai aka shar'anta barin cin abincin, a karanta cin abincin don jikin mutum ya saba da shi. To wannan abun ana so ki saba da shi har bayan Ramadana, ba wai Ramadana kaɗai ba. A'a, ba a so mutum ya zama mai yawan cin abinci da zai cika cikinsa tatil, ko kuma ana cin abinci sau uku shi kuma yana ci sau biyar ko sau shida. In dai ba larurar rashin lafiya mutum ya haɗu da shi ba, to yawaita cin abinci akai akai shi kansa matsala ne. To Ibnul Qayyim ya ce sai aka shar'anta haka. Yace sannan na biyu daga cin abin da ke kawo matsala wa mutum a rayuwarsa kuma ya kawo masa nisantan Ubangiji, akwai yawan barci. Kuma abin da ke haifar da yawan barci, yawan cin abincin yana haifar da yawan barci. Yanzu duk wanda suke so su yi sallar dare, to in har wannan zai ci abinci cika cikinsa lokacin da zai kwanta, to barcinsa zai yi nauyi. Wanda kuma ya ci abinci daidai misali ya kwanta, to zai iya tashi da wuri ya ibada, amma wannan sai kasa tashi. Ashe cin abincin shine ma asali yake kawo yawan barcin, wanda yawan barci kuma yana daga cikin abin da ke sa mutum a duniyarsa ma baya achievement. Abin da kake so ka yi in bacci ya miki yawa ba za ki ba. In ke yar kasuwa ne a cikin gidanki kina dan kasuwancin sai da magi da kuli-kuli da daddawa da waye da waye da waye, in Allah jarbe ki da yawan barci sai mutane sun gama cefane a unguwar kafin ki fatuka, kina ta barci, kowa ya gama cinikinsa. Kin ga a duniya ma matsala zai kawo miki. Wai an ce wani yamuri ya je kasuwa, shi bai saba shan fura da nono ba. Da ya je kasuwa da wuri kafin ya kunce dilarsa sai aka yi masa damun fura da nono, ya ta sha siga, aka kawo masa ya sha ya yi tatil kafin lokacin buɗe kaya, sai ya ɗan jingina a jikin dilarsa. Ai farkawar da ya kawai sai ga ana naɗa kaya an tashi a kasuwa. Shi ne ya ce shi daga yau wannan giyar ta Hausa ya daina sha, wai shi ya ɗauka giya ce. To kun ga abin da ya jawo masa wannan abin shine me? A asalin ci shi ya kawo masa yawan barci har a rayuwarsa ta duniya ma ya samu matsala. Shi yasa kun ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai abin da yake karantar da mu ya ce bi hasabi ibn adam luqaymatun yuqimna bihi sulbahu. Annabi ya ce ai dan adam ƴan lomomi kaɗan da za su tayar masa da bayansa ya ishe shi rayuwa. Yace amma in ba makawa sai ya ci abincin, to fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafsihi. Annabi ya ce to in ya zama dole sai ka yi lomomin da yawa, to kaga kashi ɗaya ka raba cikin ka kashi uku, kashi ɗaya ka ci abinci, ɗaya ka sha abin sha, ɗaya kuma ka bari saboda ka rinka yin numfashi. Wai an tambayi wani malami, wani ya ce gafarta malam, na zo cin abinci ne sai na manta ban yi bismillah ba. Aka ce to sai ka ce bismillah awwalahu wa akhirahu. Sai ya ce to in loma ta biyun ma na manta ban yi ba. Aka ce to sai kai ta uku. Ya ce ta uku ma na manta ban yi ba. Ya ce ni cin abincin har loma nawa za ka yi ne kam, tunda ka manta a tabi ka yana ganin cewa har loma nawa za ka yi cin abinci. To duk irin waɗannan Ibn Qayyim yana ganin cewa suna daga cikin sirrukan da mutum zai koya a cikin azumi. Ya saba sai aka shar'anta masa sallar dare saboda ya rage masa yawan barci. A yi tarawihi ko a yi ƙiyamun laili, a samu lokaci ana dare. Kamar yadda na gaya muku, da yawa daga cikin mutane ba sa yin ƙiyamun laili in ba Ramadan ya zo ba. To amma a Ramadanan nan da yawa ana ƙoƙari. To wannan abun so ake yi a saba da shi, a saba da shi. Yace daga ciki na uku abin da ke kawo matsala wa mutum, ya ce yawan magana. Yawan magana ya ce na daga cikin abin da ke kawo matsala wa mutum a duniya da kuma lahira. Dan mai yawar magana a duniya to yawan kuskuren ta zai karu. Gwargwadon mutum yadda yake yawaita magana, gwargwadon yadda zai yawaita kuskure. Da zaran an faɗi magana a ce ai wance ta ce kaza, sai ce eh ai wance kaza, saboda yawar maganan nan za ta faɗa. Ko wata an ce ki an cikin ce kaza, ta ce ni yaushe na faɗa? Aka ce kin faɗa an ce rana kaza, ta ce wallahi wannan yawan magana tawa kan zan faɗa ma ban san na faɗa ba ai. Wato ita da kanta tana hukunci wa kanta cewa ita bai yawar magana ce. To Ibn Qayyim ya ce yawan magana yana daga cikin abin da ke kawo mutum matsala a duniya, sai abin nan a cikin rayuwarsa ta duniya ma. Al-Imam Shafi yana cewa an-nutqu zainun was-sukutu salamatun fa idza nataqta fala takun mithara ma in nadimtu ala sukuti marratan wa laqad nadimtu ala al-kalami miraran. Yace ita magana ado ce, amma shiru kuɓuta ce. In wanda bai ce komai ba ya kuɓuta.
Duk iya maganar ka, in dai kana yawan yi, to wata ran zaka zo ka ce wane ne ya ce kaza, ya zama matsala. Amma wanda ya shiru shi bai faɗa ba ma, ballantana ce ya faɗa. Yace to fa idza nataqta fala takun mikthara. Yace in ya zama dole zaka yi maganar, to kar ka yawaita. Yace domin ni ban taɓa yin shiru na yi nadama ba. Yace amma sau da yawa zan yi magana in yi nadama, me yasa ma na yi, me yasa dai? Ibn Qayyim ya ce shi yasa aka shar'anta yawaita karatun Alkur'ani a cikin Ramadana kuma, saboda wanda ya dukufa akan karatun Alkur'ani, ina yake da lokacin hirar banza da taɗi da surutu? Ba yi da shi. Yace shi yasa kuma duk wata yasasshiyar magana marar amfani, ko magana ta batsa, ko magana ta hayaniya, duk aka hana mai azumi yi, saboda ya saba da karanta magana. In zai yi magana, ya zama na cewa duk abin da zai faɗa yana tunanin cewa wannan abin mai amfanin mutane ne. Na ƙarshe ya ce, na ƙarshe abin da yake kawowa matsala wa mutum shine, ya ce mukhalatatun nas, yawan cakuɗe ɗiniya da mutane ko yaushe. Kai baka lokacin da kake kamanta kai banta kai kaɗai. Ya ce shi ba wannan matsala ne, saboda gwargwadon yadda kake yawan mu'amala da mutane, gwargwadon yadda zaka yawaita musu kuskure. Ya ce to ana so ya zama bawa yana kaɗaita wani lokaci shi kaɗai da ubangijinsa, ya samu tsawon lokaci ba abin da yake sai ambaton Allah subhanahu wataala. Kai ko zama yake yana tunani akan halittun Allah da ikon Allah da kudurarsa akan abubuwa, za su taimake shi wajen bin Allah subhanahu wataala. Ya ce shi yasa kuma aka shar'anta itikafi, saboda a itikafi zaka yanke alaka da mutane ne, mukhalatatun nas za ta yanke, ya zama kawai kana ta alaka da Ubangijinka ne kai katse. In mun kula da itikafin Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan ya shigo masallaci manzo Allah sai an masa tantinsa shi kadai ya ware, dan kar ya rinka mu'amala da mutane. To duk wannan makaranta ne, wato mutum idan ya shige ta a cikin watan Ramadana, ana so ya koyi waɗannan abubuwan ya rinka yi. Babu riba ga ɗan makarantar da zai je makaranta ya yi digiri shekara 4, amma duk wannan karatun da ya a cikin makarantar, yana fita a cikin makarantar da ya daina aiki da shi, to bai samu komai ba kenan. Idan har a watan Ramadana zai zo duk abin nan da aka ce mi tayi mi tayi, amma watan Ramadana ya kare kuma duk mu daina, mu koma yin abin da muke yi mara kyau, duk abin da muke na alheri a cikin watan Ramadana mu yanke shi, to gaskiya wannan certificate nan ba mu cancance shi ba. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya mana albarka. Ayyukanmu da muka yi a cikin watan, Allah Maɗaukaki ya sa mun yi domin sa, kuma Allah ya sa a cikin mizaninmu na ayyukan lada. Malaminmu Professor Mansur Isa Yelwa da yake ƙoƙari wajen jagorantar dukkan karatukan da ake a wannan wurin tsawon shekaru, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa albarka, zuriyarsa Allah Maɗaukaki ya musu albarka, duk abin da ya sa a gaban alheri Allah ya taimake shi. Mamanmu wanda ita ce Hausawa suke cewa kanwa uwar gami, wanda ita ce tushen wannan alheri gaba ɗayansa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mata kyakkyawan ƙarshe. Domin mama na a duniya ba addu'ar da take so ka mata irin wannan, shi yasa kullum ina mata addu'a da ita take farawa. Mama, Allah miki husnul khatima, Allah ya mana mu ma baki ɗaya, Allah mana kyakkyawan ƙarshe. Dan na ji suna amsawa ƙasa ƙasa, an ware mama ita kaɗai ko? Kar ka ji kyashin ka yi addu'a wani ɗan uwanka ko a masa ka ce amin, dan da wanda ya addu'a da wanda ya ce amin duk sun yi addu'a ne. Idan ka yi addu'a wa mutum, lokacin da ka yi masa addu'a, kai kuma mala'ika zai ce wa laka mithluhu, sai ya ce kai kuma Allah, mala'ika ne zai ce Allah ya maka abin da ka roƙa masa. To ai ina ganin addu'ar mala'ika ai ta fita mu ko? Da haka kaga mu ne da riba fiye da ita. Allah ya mana husnul khatima baki ɗaya. Waɗanda suke da hannu cikin dukkan karatuttukan da ake yi a wannan wuri, Allah maɗaukake saka musu da alkhairi. Waɗanda suka sa gudunmawa, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, kamar babanmu Alhaji Shehu Awak, Allah maɗaukake saka masa da alkhairi. Babanmu Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah maɗaukake saka masa da alkhairi. Duka Allah ya mana albarka baki ɗaya. Da waɗannan 'yan kalmomi nake cewa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nasiha da jawabi mai amfani cikin kalmomi takaitattu daga bakin kishiyana, Fadilatu Sheikh Abu Hiba Usman Ibrahim Suleiman, Allah ya saka masa da alkhairi. Ni ba zan yi wani ta'aliki ba akan batun wai na kan kame komi. Lokacin da muke ta hidima a gaban malamai, wannan 'yan ƙananan yaran fa ba su ma shigo cikin abin nan ba, amma yanzu suna so wai in ana abu mu riƙa tafiya kafaɗa da kafaɗa. Ai ba zai yiwu ba. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Ɗaya daga cikin abin da Allah ya mana muwafaka da shi, kamar da nake gaya wa malam yanzu muna komawa, shine wato jihar Bauchi zai yi wahala ka je wata jiha a Najeriya, duk malami ka tambaye shi, Da za ka samu ɗaliban ilimi da malamai suna da kyakkyawar fahimta da haɗin kai kamar yadda muke da shi a nan Bauchi. Yanzu ne da duka abokaina ɗin nan, idan albarkacin watan Ramadan ya zo, in malam ya zo, haka za mu je mu taru duka tare, muke shan ruwa tare, muke komi, mu je wajen karatu tare. Ya ce ɗaya daga cikin abin da fi komi ƙayatar da shi da yake ƙarfa masa gwiwan zuwa Bauchi shine yadda zai ga dukkanmu mun zo mun taru a tare da shi kuma muna komi tare. Idan ka je waɗansu jihohin za ka samu sun yi karatu tare, amma wasu abubuwa na duniya ya zo ya raba su, ko rigima ta personal issues, ko rigima ta siyasa, ko rigima ta karatun. To amma mu duk inda ka gan mu sai dai a yi raha da wasa da dariya da abota. Muna roƙon Allah ya ɗorar da mu akan wannan. To gaskiya saboda lokaci ya ja, saboda asali lokacin mu awa guda ne, ina so mu yi ƙoƙarin ƙarƙarewa yanzu. Kawai za mu saurari jawabai ne. Mu jawabai daga ɓangaren mu da karatu duka mu riga mun kammala. Ina gani kamar za mu saurari jawabai guda biyu ne kawai, sai kuma mu yi addu'a. Daga ɓangaren Jam'iyyatul Bir za mu saurari jawabi na godiya, musamman kuma ga baƙi da suka zo. Ni kan bani bukatan godiya, ni dama ɗan gida ne. Shi yasa kuma kamar yadda shi ƙanina Malam Usman yake cewa, alhamdulillah, in na wuce gaba na yi abun kuma suna biyo ni. Yanzu ma ina gayyatar ka, insha Allah akwai shan ruwa da mamanmu ta shirya, kuma ta ce ni ne zan jagoranci kowa, duk wanda ban sa sunansa ba zai zo ba. So in Allah da zan sa sunanka. Na san duk kana magana ne akan kar a zo a ce an gama abu sai dai ka samu labari. Sannan kuma ni kan gaskiya daga ɓangare na ba abin da zan ce muku Jam'iyyatul Bir, sai dai kawai in ƙara yi muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma tun ina sanyi sanyin kafa ina cewa muna yin wannan karatu saboda asali ita mamanmu da ita muka sani a tsaye akan wannan abun, har na zo na gane cewa Jam'iyyatul Birri nan da gaske take yi, kuma ƙungiya ce kamar yadda nake faɗa a kanmu dukanku kamar abu guda ne. Wanda ya sa ina da ƙarfin gwiwan cewa in Allah da wannan karatu zai ci gaba, ba zai tsaya ba. Ko bayan mun mutu, in Allah da waɗansu za su ci gaba. Wanda ma suke damuwa akan ba a jawo su, in Allah da za mu zo mu tafi, za ku zo ku hau kujera. Allah ya saka da alkhairi. Ina gani ya kamata baƙuwarmu shugaban ƙaramar hukumar Bauchi ita ya kamata yi jawabi. Jiya muka yi tsammanin zuwanta, amma yau gashi Allah maɗaukin sarki ya kawo ta, sai ta zo ma akan gaba, ta zo ta samu malaminmu yana jawabi. Hajiya, wannan majalisi majalisi ne da ɗaɗɗe, wanda kuma ke ma kanki ɗaliba ce a wannan majalisin, ko da baki samu daman zuwa ba a baya, na tabbatar kina da labari a kan shi. Don haka mun ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan ziyara da kika kawo. Na kuma ji daɗi a kan da nake ganin ziyarar da kike kaiwa wurare daban-daban na karatuttuka na mata. Tun ƙarfe 9 in kika fita, ki je nan, ki je nan, wanda na san jiya ma abin da ya sa baki samu zuwa ba kenan. Allah ya ƙara miki albarka. Wannan kujera da kike kai, muna jin daɗi ƙwarai da gaske a matsayinki na mace da kike wakiltar mata, matan aure da mutuncinsu da aurensu, wato bai sa siyasa ta canza musu zamantakewansu na gida ba. Har yanzu kina na matsayinki na uwa mai tarbiyya, har yanzu kina na matsayinki na mata aure, mijinki yana Alasan barka, ‘ya'yanki kina musu tarbiyya, sannan ‘yan uwanki da abokan mu'amalarki duka baki canza ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abun alkhairin da muke fata a riƙa gani a wurin dukkan musulmi, musamman kuma a wurin ku mata. Haka wannan ƙoƙari da kike yi, muna ƙara yi miki addu'a, Allah ya ƙara tabbatar da ke akan daidai, Allah ya ƙara yi miki albarka. Yadda kika fara lafiya, Allah ya sa ku gama lafiya, Allah ya ƙara miki ci gaba mai amfani. Za mu saurari jawabi daga gare ki, sannan daga baya sai Jam'iyyatul Birri su yi godiya, sai mu yi addu'a insha Allah.
Eh.
Za ku ɗauka. Ba za ki tashi ba.
Ba na tashi ba. A na dan a hakan bai yi ba?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dan yan uwana, babban yayan Malam Usman Gyade, Professor Mansur Isa Yalwa, yayana Malam Shaya'u da sauran malaman da suke tare da mu, mamanmu Hajiya Aishatu Shehu Awak da sauran iyayena da nake kallon su, ga su mami, ga su anti, ga kunan da yawa. Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillahi, na yi farin ciki ƙwarai da gaske kasancewa na a wannan majalisi mai albarka, wurin da alhamdulillah yau ne za a rufe wannan karatu wanda aka yi kwana ɗaya har 24 ana amfanar da mu. To Ubangiji Allah ya saka wa malam da iyayenmu da suka asasa wannan majalisi, wanda suka riga mu gidan gaskiya a cikin wanda suka asasa wannan majalisi, muna musu fatan Allah ya musu rahama, Allah kuma ya kai wannan lada gare su. Alhamdulillah, kamar abin da malam ya faɗa, nan majalisin ba bako ba ne a gurinmu, mu 'ya'yan mami ne. Duk da ba kullum muke samun zuwa ba, kasancewan Allah ya kawo mana wani nauyi ya sa muka samu kowane abin nan saboda mu gwada wa mata irin wannan zuwa karatun yana da amfani. Muka samu time kowane muna bin majalisin mata da ake karatu don mu ƙarfafa wa 'yan uwanmu mata gwiwa. Malam, yana so na tabbatar maka da cewa mata akwai ilimi. Mu fatanmu shine idan aka zo a daɗa jaddada musu amfani da shi. Ya mace ne a kullum zaka ganta in ka aurar da ita, in tana gida karatu bai ƙare mata ba. Islamiyyan dare mata ne, islamiyyar rana mata ne. To amma matsalan da muke fama da shi, malam, shine rashin amfani da shi. Muna fatan in kuka samu dama a wani majalisin wannan ka, alhamdulillah an ba mu, mun ƙoshi da wannan, amma a sake faɗakar da mu yin amfani da shi. Mace ne za ka ganta ɗabi'unta kullum tana islamiyya, amma ba ta alfahari ‘ya'yanta su yi alfahari da wannan ɗabi'unta, saboda ta san me yanzu tana 'yar agaji ne misali, amma abin da 'yarta take yi na baɗala ba za ka yi sha'awan ko ka yi tunanin ma cewa tana mu'amala da addini ba. 'Yan uwana mata, mu ji tsoron Allah. Wannan rayuwan ƙalilan ne, ko me za mu samu a halin da ake ciki yanzu, malam, kama a ƙaramar hukuma, kullum abin da yake ɗaga mana hankali shine ana kawo mana 'ya'ya mata shekara 15, shekara 13. Yarinyar nan tana riƙe wayan miliyan 1, tana riƙe wayan 700,000, amma idan ka je ka ga rayuwan iyayenta, abun ka yi musu kuka ne. To me yake kawo mana wannan? Son zuciya. Yarki kin san ba ku kai ku yi wannan irin rayuwan ba, don me yasa za mu ɗauka wa kanmu? Don haka ina roƙon ku, yan uwana mata, duk gurin da naje ina jawo hankalinmu. Idan uwa, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nema wa ƴaƴayenku iyaye mata na gari, ba ce mazaje na gari ba, because ita response sensitivity na ita mace ya fi na uba. Ita uwa kullum tana tare da abin nan ɗinta da 'ya'yayenta, kuma ita uwa ita ce garkuwan 'ya'yaye when it comes to tarbiyya. Don Allah ina roƙon ku, abubuwan da muke gani a garin Bauchi yana ɗaga mana hankali. Yanzu yara da aka kawo su, yara ne da ba wanda ta yi shekara 18, amma duk an kawo su nan sun zo suna aikin fasikanci ne. An kawo su a cikin gari, babu yarinyan da ba musulma ba ce, ba yarinyan da take da tarihin arnanci a cikin rayuwanta. Don Allah mu ji tsoron Allah. Wannan abun duniya in Allah bai tara mana ba, muna ɓata lokacinmu ne, ba zai taru ba. Don Allah mu ji tsoron Allah. Malam, gaba in za a sake nasiha wa mata a gaya mana. Malam, duk wani empowerment da ƙaramar hukuma ko jiha take yi, ba wanda ya kai mata rashin kirki. Mace ne za a yi arrangement da ita akan form da za a ba wa 'yar uwanki mace wanda tana cikin buƙata na 5,000. Mun kama matan da ita 5,000 ne da ta ɗauki 500 ta ba wa abin nan, sai da ta karɓi na mutum 63, kuma duk mabukata ne. To da yaushe za mu samu sauƙi tsakani da Allah dai? Don Allah yan uwana mata, mu ji tsoron Allah. Wallahi idan muka ce za mu yi ta faɗan abubuwan da mata suke yi, wallahi sai mu kai gobe ma mu ƙare ba. Yar uwanki mace Ba ta da abin da za ta ci, ta je ta sha rana ta yi wannan ɗawainiyan. Ki ɗauki 500 a 5,000, nawa ne 5,000 a rayuwar da yanzu ake ciki yake? So da Allah, abubuwan da ake gaya mana a majalisinmu nan, mu ji tsoron Allah, ya zama na muna amfani da shi. Ba wanda ya kai ya mace, ba wanda ya kai ya mace zuwa islamiyya, ba wanda ya kai ya mace amfani da addini. Amma matsalan shine kawai idan muka je aka koyar da mu a lokacin za mu yi ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna daga nan kuma ya ƙare. In mu'amala da mazajenmu ne, yanzu malam makwabtan local government ne yana tabbatar maka da cewa an kawo mana matan da duk tabu waye wannan gidan da suke gidan haya, wallahi sun rasa ta ya take ta shiga ta lalume aljihun har makwabtanta da suke gida. Ya mace ne an kawo ta, ba wai labari ba ne, muna nan tare da ita, ta hana mijinta zaman lafiya. Duk gidan da suka je haya sai an kore su saboda ɗauke-ɗauke. Don wannan ba ɗabi'a ba ne masu kyau. Da Allah mu ji tsoron Allah. Allah ya saka muku da alheri, duk wanda suka assasa wannan majalisi, wanda suka koyar, wanda suka in one way or the other, duk wanda ya ba da contribution ɗinsa, muna musu fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alheri. Malam Mansur, ba abin da za mu ce maka. Al'umman karamar hukumar Bauchi gaba ɗaya, ba wai na abin nan ba, ina mai tabbatar maka da cewa muna alfahari da kai, muna jin daɗi yadda kake nusantar da mu, muna jin daɗin karatuttukan da kuke mana, saboda kuna mana karatu ne ba don kuna kallon musu wane ne ba, kuna karatu ne yadda zai isar da al'umma baki ɗaya. To Ubangiji Allah ya ƙara muku ilimi, ya ja kwanan ku da imani, Allah ya tsare muku imanin ku, ya tsare muku zuriyan ku. Allah ya saka da alheri. Na gode.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita kwananmu muka ga Ramadan, har muka kawo daga farawa har aka zo yau ana ce za a rufe. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan ni'ima da rahama. Ina godiya ƙwarai wa Professor ɗana da yake mana tafsir na tsawon shekaru. Ni yanzu har na manta shekarun nawa ne, ɗazu nake tambaya ko ya kai 15 ko ya wuce haka. Allah ya ƙara maka haƙuri da jajircewa da wajen karantarwa. Na ji daɗi matuƙa da kace yanzu kan lalle za a ci gaba insha Allah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja kwana mai amfani mai albarka. Da sauran 'ya'yayen nawa duka, su Sheikh Shaya'u da Dr. Giyaɗe da ma wanda ya tafin da waɗanda ma ba su samu zuwa ba, duk ina musu godiya. Ga wata 'yar ma, ita ma chairperson na Bauchi Local Government. Jiya mun tsammanci zuwanki, Allah bai nufa ba sai yau. Muna miki maraba da zuwa, kuma mun ji daɗin ziyartar mu da kika yi. Kuma kamar yadda kika ga yawan mutane a wannan majalisin, a haka ake fama ko da wani lokaci. Don haka duk wani abu da za ki yi na gurin tafsir, kina tuna wannan majalisin na Professor Mansur a nan, banda wancan na ATBU na wajen mata, tun da dama gurin da ya kamata ki ƙarfafe mu. Mahalarta taro, muna muku godiya ƙwarai da kuke samun zuwa, don in ba kuna zuwa ɗin ba, tafsir ɗin ma ba zai yiwu ba. Zuwan da kuke yi ku cika guri shi yake ƙara wa mai tafsir ɗin ƙarfin gwiwa da yake samu ya zo. Yau inda zai zo ya ga guri wayan, wa zai karantar? Ba kowa. Don haka muna muku godiya matuƙa da kuke samun zuwa. Masu na'urar ɗaukan karatu da kuke yaɗawa na social media, mun gode, mun gode, mun gode. Saboda mutanen da za su amfana da karatun sun fi waɗanda suka halarci wannan gurin yawa. Mun gode muku ƙwarai da gaske. 'Yan uwana 'Yan Jam'iyyatul Birri, ba ni da kalmomin godiya a gare ku. Kullum muna tare, ba dare ba rana. Ban taɓa in kira in ce ko a zo mitin ko a zo za a yi kaza ku bijire mun ku ce a'a ba. Don haka ina godiya ƙwarai da haɗin kan da kuke bani, don ba don kuna ba da haɗin kan ba ni ma na sha cewa zan sauka daga wannan kujera ku ce san ba ku yadda ba. To Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare, ya ba mu ikon yin komai da ikhlasi domin Allah. Allah ya azurta mu da husnul khatima. Kamar yadda shi Professor ya ce muna da yara marayu, tabbas muna da makaranta a Wuntin Dada, chairperson, muna da makaranta na Jam'iyyatul Birri wanda su Dr. Usman da Sheikh Shaya'u dai sun ziyarci gurin. Saura shi Professor Dan Mami ya kamata ka je ka ga gurin nan. Makaranta ne dai ba yabo ba fallasa, an ce guntun gatarinka ya fi sari ka bani, da muka gina ana karanta, ya samu tarihi daga wata Igbo mata da ta musulunta ne muka ziyarce ta. Allah sai ya kaddari shine sanadiyan da muka gina wannan makarantar. Kafin mu gina makarantar mun je LEA muka roƙi classes biyu suka ba mu, muke karantar da yara 'yan talle, saboda yadda muka ga 'yan talle a wannan suna gararan ba a gurin, sai kawai muka tuna karatun malaminmu Sheikh Abba Aji da yake magana masu talle sai su ini suna yawo da ɗan abu a tire da bai fi 500 ba, ba hailala ba tasbihi, ballanta na aje wani islamiyya. To sai muka ce za mu yi wannan classes ɗin kawai ma 'yan talle su zo su ajiye tallen su, su shiga aji a karantar da su. Daga nan in Allah zai taimake mu har a yaye su daga wannan tallen. Kuma alhamdulillah hakan kuwa aka samu, har mata ma iyayensu suka zo suka roƙe mu akan su ma suna so suna karantarwan, suna so ana karantar da su kai. To yanzu dai da iyayen 'yan tallen da 'yan tallen da marayu, muna da marayu maza da mata a gurin da ake karantar da su mutum 32 da su muka fara. Kuma ana tallafa musu yaran banda karantarwan nan kuma free ne. Mu muke biyan malamai. Yaran ana kai musu duk wani ɗan tallafi lokacin da aka shiga wani irin halin rayuwa, ana tallafa musu. Akan kai musu kuma na Ramadan har da suturansu na sallah. Sannan in sallar Idil Adha ya zo akan musu yanka a kai musu da kuma shinkafan da za su dafa na sallah. Ina fata wata ran za ki samu sarari ki zo ki ziyarci makarantar ki gani da idonki don ki ga me local government za su iya taimaka mana a gurin. Da wannan nake cewa mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka muku duka da alkhairi. Allah ya biya da aljannan Firdaus. Wani labarin da ake bamu wai matan da kika faɗa su ma in sun karɓi shinkafan ma wai sukan je su sayar, wai akwai wani mutum wai a Federal Locus wai musamman shine yake sayan irin shinkafan da ake basu wai a 1,000 mudu. To ana ba ku mata wannan abun palliatives ɗin nan don wai a tallafa muku saboda yunwa da ake ciki. Ku je ku ci ku da 'ya'yanku. Ɗazun nan ma sai da na muku nasiha, in kuna ganin cewa mai gida ne ya kamata ya kawo abinci, don yanzu ku kuma kun samu ba za ku kawo ba. Dai na gaggaya muku ɗazu kisoshi kala-kala. Don haka mu ji tsoron Allah. Mai gidan nan da ke duka tare kuka ce kuna son juna, kuka yi gidan, kuka haifi 'ya'yayenku. In mai gidan yau ya gudu ya barki, Dole ke ɗin ne zaki nemo abin da zaki ciyar da kanki, ki ciyar da yaran. Don haka don kin kawo shinkafa, kin kawo aka dafa, shi bai samu ba, ai ba laifi ba ne. Don Allah a ji tsoron Allah, a daina yin wannan hali. Muna fata za mu ji an ce wannan matan in ba na duka an daina ba, amma dai na majalisin nan kuna nan kuna ɗiban ilimi a gurin professor guda, amma kuma a ce kuna kun je. Ina fata dai ban da ku a ciki, wallahi ba na fata a ce da ku. To Allah ya saka da alkhairi, Allah mayar da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa wannan abu da karantar da mu mu amfani da shi, kuma ya zama na zai zama mana abin alfahari gobe kiyama, akan cewa in mun gamu irin ana cin kasuwan aljanna mu ce ai wannan dai muke zuwa gurin tafsiri, ko ba ke ba ne? A ni ce. Allah ya sa haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.